الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اهتدى بهديه واستمسك بسنته ودعا بدعوته وسار على نهجه ودربه إلى يوم الدين. فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna matuƙar mika godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangijin nan mai kowa mai koma, wanda cikin hikimarsa da kaddarawarsa ya sake haɗa mu a wannan yammaci mai albarka, yammaci na Juma'a, hijira ta Annabi sira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ta shekara 1446 a cikin watan Jumadal Akhir, wanda ya kwana 26, da ce da hijira kalar nan bature wanda ya 2024 a cikin wata na 12, wanda ya kwana na 27. A yau muna cikin wato darasi na 377 a cikin jeren giyar karatuttuka na tafsirin Alkur'ani mai girma da muka ɗauko daga sama zuwa ƙasa, daga suratul Fatiha zuwa ga wannan sura, suratul Hud, sura ta 11 a cikin ainihin kirgi na Alkur'ani daga sama zuwa ƙasa. In ba mu manta ba, mun yi karatu muka kai akan kissan nan ta Annabi Salihu, muka shiga kissan nan ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kissan Annabi Salihu wanda suke ainihin wato ahlul mada'in, wanda waɗannan bayan Allah suka ringa wato saɓa wa Allah, bautan wani Allah, bautan gumaka. Allah ya turo Annabi Salihu ya kiraye su zuwa ga kaɗaicin Allah subhanahu wa ta'ala, su kaɗaita Allah da bauta. Duk wani abin da za su roƙa na arziki ko na lafiya ko na ainihin aihuwa, su roƙi Allah, su ɗaina duk wani abin da suke roƙo ko ba bayan Allah. To waɗanda annabawa sun zo sun yi kira akan tauhidi, akan kaɗaicin Allah, al'ummansu suka mai musu da martani na karyatawa, sa'an nan da mugun tanadi, har Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ainihin wato rarrabi a tsakaninsu, shine ya hukunci a tsakaninsu ta hanyar halakar da waɗancan waɗanda ba su yi imani ba, ya sirantar da Annabi Salihu alaihi salatu wassalam tare da waɗanda suka yi imani da shi. Kai tsaye sai muka shiga kissan nan ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Akan wannan gaba, walakad ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra qalu salaman qala salamun fama labisa an ja'a bi ijlin hadis. Wannan ainihin Abdullahi bin Abbas, Abdul Umma ta jama'ul Qur'an, ya ce mala'iku ne suka kawo ziyara a wurin Annabi Ibrahim tare da bushara. Ziyarar saboda ba nan ne wato ainihin aikinsa ke cikewa ba, innama Allah ya aiko su ne zuwa ga mutanen Annabi Lut, zuwa ga mutanen Sadum. Shi wannan ainihin Sadum Da inda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yake, bisa ga ainihin zance na ainihin malamin tafsir wanda suna nuna cewa farsakhi ne guda huɗu ke tsakanin Annabi Ibrahim da ƙasar Sadum, kenan ba su da nisa. Sannan kuma akwai ainihin alaka ta jini ta dangantaka tsakanin Annabi Ibrahim sa'an nan da ainihin wato Annabi Lut. Dangane da haka Annabi Ibrahim ya ringa tausayawa Annabi Lut, saboda lokacin da aka basa labarin abin da za a aikata musu. To a yayin da suka zo a gunsa da wannan ainihin bishara, qalu salamun, ai suka yi sallama, assalamu alaikum. Qala salamun qaumun munkarun. Annabi Ibrahim ce aminci ya tabbata a gare ku, qaumun munkarun, ai antum qaumun la na'rifukum, ko mutane ne wanda ba san ku ba. Suwaye waɗannan mutane? Fama labisa, amma duk da haka, fama labisa an ja'a bi ijlin hanis. Nan take bai cike ba, saboda wancan ainihin wata aya da wani ko to nan da kuma kana salamun fama labisa an ja'a bi ijlin hanis, bai gushe ba, nan take sai ya ko ijlin hanis, ɗan maraki aka yanke, aka gasa, aka kawo don taron bako. A lokacin da ya ga hannayensu baya isuwa zuwa ga wannan namar, ba sa buƙatar naman ko ba sa sha'awarsa, nan take sai ya samu ɗan razana da firgita, ya fara sora cewa ɗan gani da sha'aninsu. Wa aujasa minhum khifa qalu la takhaf, suka ce ya kai Annabi Ibrahim, kar ka tsorata, inna ursilna ila qaumi Lut, ai mu an aiko mu ne zuwa ga ainihin mutanen Annabi Lut. A wannan lokaci aka ba sa bisharar cewa Allah ya ce mu gaya maka za ka haifi ɗa, wannan ɗa mai suna Ishaqa. Bayan Ishaƙan kuma Allah maka baiwan bayar wannan Ishaƙan yana ba annabi, za ka samu kuma jika kuma ba annabi, shine wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Bayan aihuwan Annabi Ishaq za a samu kuma aihuwan ɗa, shine shi ma jika Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, wanda Annabi Yaqub shine kuma ainihin wato uba na Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Wa imra'atuhu qa'imatun fadahiqat, alhalin wannan ainihin matarsa tana saye a wurin ɗaukan ɗawainiyar waɗannan baki. Nan take sai ta yi murmushi na ban mamaki, na al'ajabi. Yaya za a ce tsohuwa ta ɗau ciki, ta aihu, za ta haifi ɗa? Allah ce fa basharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaq Yaqub. To wannan ainihin kisan, kamar yadda malamin tafsir suka ce, nan akwai taqdim wa ta'khir. Kenan an gama ainihin ba da bisharan, sa'an nan ta yi dariya na al'ajabi, na ban mamaki. Ina fata mun gane. To wannan shine abin da ya tabbata ga wannan kissa. To a yau za mu tashi qalat ya wailata, saboda mun yi alkawari a nan za mu tashi, saboda ko da mun karanta muka kai qalu ata'jabina min amrillah, yau za mu tashi a nan wurin zuwa kuma inda Allah zai ajiye mu. Malam Abdul Malik, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب.
Qalat ya wailata, tace yawo kaitona, a alidu, yanzu ni zan aihu, wa ana ajuzun, alhalin ina tsohuwa, ni tsohuwa ce, wa haza ba'ali shaykhan, alhalin wannan ba'ali mijina kuma shaykhan, gashi nan tsoho ne shi ma, ya kai garin cewa ya sufa kutu-kutu.
Za mu samu aihuwan ɗa a tsakaninmu? Inna haza la shay'un ajib. Lallai wannan wani abu ne mai ban mamaki. Kaga akan aya ta wato 71 kenan zuwa 72, aya ta 72 kenan. Tana mamaki, tana faɗa wa kanta, yanzu ni zan aihu, ni ɗin nan tsoho wannan tare da wannan tsoho, bayan mun gama girma, an yi rayuwa gaba ɗaya babu aihuwa. Mu dubi irin ainihin shekarun da malaman tafsir suka faɗa, ko da wannan maganganun ba ya da inganci wurin iyakan shekarunsu, domin akwai wanda suka ce kuma lallai tana da shekara 87, Annabi Ibrahim na da shekara 120. Akwai wanda suka ce a tana da shekara ainihin wato 119, Annabi Ibrahim na da 120, kenan ya gina wace shekara ɗaya ko? Wannan duk baki ɗaya abu ne da yake a rubuce, amma ba da inganci, bai tabbata ba. Allah ɗaya ya tabbatar sun girma, sun kai ga ainihin sinnu shaikuha, wato shekara na sufa. In aka ce shekara na sufa kuma, abin da ya ba shekara 80 ko mu ce 70 baya ko 80 zuwa, to a wannan lokacin shekara kenan na sufa. Sai Allah ya kawo bushara. Duk zaman da suka yi na aurensu, tun ainihin samartakar Annabi Ibrahim da budurcin ita matarsa Saratu, babu aihuwa tsakaninsu. To amma sai ga bishara a gun Allah subhanahu wa ta'ala, ya nuna cewa bayan sun yi hankuri sama da ainihin lokuta, shekaru da dama, yau Allah ya tabbatar za su samu ɗa. Bayan ɗan ma akwai arziki da zai biyo baya na annabtan jika, shi ma ba annabi. Shine wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Shine abin da take bin mamaki. A alidu wa ana ajuzun wa haza ba'li shaykha, inna haza la shay'un ajib. Sai Allah ya ci gaba da cewa:
قالوا أتعجبين من أمر الله، رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت، إنه حميد مجيد.
Qalu ata'jabina min amrillah. Sai mala'iku suka faɗa wa matar Annabi Ibrahim, yanzu atajabina min amrillah, kina mamaki ne dangane da ainihin al'amarin Ubangiji? Ai ma'anansa ki daina mamaki game da al'amarin Allah. Kaga kamar ainihin istifhami ne ko? Amma bi ma'ana me wannan? Bi ma'ana tana suna nuna mata wato ta daina. Ba wai ana cewa yanzu mamaki ne kike yi. Ai ko da Hausa kaga ce wani a aiki kaza ne kake yi, alhalin wannan aikin ba a so. Misali, yanzu kai ke aikata aiki kaza, ma'anan maganan ka daina, ko ba ka nan ba? To a ta'ajabina min amrillah, yanzu mamaki kike yi ma dan gani da al'amarin Allah? Ma'ana ki daina mamaki game da sha'anin Ubangiji. Ubangiji al'amarinsa babu ainihin wani abin ban mamaki a gunsa. Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlul bait. Lallai rahaman Allah da albarkatunsa gaba ɗaya ya tabbata a kanku, ya ku ahlul bait, ya ku ma'abuta gida na annabta, gida na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Innahu hamidun majid. Lalle Allah hamidun shayabo ne, majidin kuma wato mai girma ne, abin girmamawa. Allah shayabo ne kuma abin girmamawa. To wannan ayan sai ya nuna mana wato duk ainihin wato tahiyya yanda ya kai ga ainihin wato girmama Allah da jinjina wa Allah, to dole in ka zo ga tahiyya ka kara da wannan. Kamar hadisin da ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai suka ce aya ta sauka, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Suka ce da manzon Allah, mun san yanda za mu ainihin me za mu yi maka sallama, amma ya za mu yi maka salati? Sai manzon Allah ce ne qulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Daidai da ainihin karshen wannan ayan, innahu Hamidum Majid, saboda wannan kirari ne ga Allah, jinjinawa ne ga Allah. Shi yasa Allah bai wa manzon Allah wannan ainihin wato salati. Babu wata kalma mai daraja mai girma a cikin salati, wata salati da ta kai irin wannan na yabo. Innahu hamidun, lalle Allah hamid sha'ibu ne. Duk yadda ka kai ga ainihin wato yabo na wani abu wanda ke mai girma, to na Allah ya fi girma ga wannan abin da za a yaba dangane da abin da Allah ya yi, ya ɗara waɗancan. Sannan majidun, abin girmamawa ne. Duk yadda ka kai ga ainihin girma ko ban girma ko kwarjini a huska ko ainihin abin da ya kamata a girmama, to na Allah na sama. Kamar yadda za ka ce ainihin Allahu akbar, ai Allahu akbar min kulli kabir. Duk abin da yake kabirin mai girma, to Allahu akbar, Allah shi ne yana saman sa. Ina fata mun gane, wato Allah shi ne mafi girman, in ma akwai masu girman, to Allah shi ne mafi ficin. To innahu hamidun majid, shi yasa manzo Allah ya ce musu, to ku faɗi wannan ainihin salati: wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Kaga shi ka kara wannan Hamid al-Majid. Wannan ainihin sunaye ne, sa'an nan kuma siffofi ne na Allah. Za ka iya kiran mutum Abdul Hamid, saboda Hamidu suna ne ga Allah, sannan kuma Hamidu siffa ce ga Allah, domin duk abin da ya ɗauki suna ya ɗauki siffa. Kamar mutum ne za a kira sa, misali ka san sunansa Yaqub misali, sai ka ainihin manta da sunan, sai ka ce ya Umar, don Allah zai jiyo? Ba zai jiyo ba. Amma ka ce ya Yaqub, ya yi ne, ashe wannan sunan siffa ce gare sa, ya san an siffata shi da abin da ya dace da shi. In ba ɗan wannan kiran sunan ba, bai san da shi ake ba. To wannan duk wata suna gaba ɗaya sifa ce ga ɗan adam, domin da wannan sunan za a gane sa. In ka raɗa masa wani sunan da wata sunan da ba sunansa ba, ba zai amsa ba, ba zai waiga ba, ba zai waiwayo ba. To Allah subhanahu wa ta'ala yana da kuma kyawawan suna. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa zaru allazina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Allah shi ne wanda ya kaɗaita da kyawawan suna da baki ɗaya. Allah sa mu dace. To a ƙarƙashin wannan ayar, faɗan cewa rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait, su wane ne ahlul bait? Domin nassosi na Alqur'ani gaba ɗaya in yana bayanin ahlul bait, yana bayanin mata da miji da ɗiya. Bal ma a nan na Annabi Ibrahim babu ɗa, balle ma a ce jikoki. Amma sai Allah ce me aka ce mata? Mala'iku suka faɗa wa matan Annabi Ibrahim: ata'jabina min amrillah, rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Ashe ainihin uwa ita ce ainihin ne ahlul baiti na farko. Amma ga shari'a in aka zo ahlul baiti a cikin dangin gidar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da farko manzon Allah da ainihin matayensa da ɗiyansa, ina fata mun gane, sa'an nan ga kuma dangin manzon Allah waɗanda suka yi imani da shi. Domin haka manzon Allah ya ware, saboda muna da ainihin wato ahlul bait wanda yake ainihin ana kiransu kebantattu, shine ainihin mai alkhas, wato suna nan alkhawas wanda suke keɓantattu, kamar yadda Allah ya sakar da aya: ya kuka hurai, idan ba za ku yi imani da abin da Ubangiji ya ainihin aiko zuwa gare ni ba, to lallai ne faqul ta'alau nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Da wannan aya ta sauko, manzo Allah shi kirawo ainihin wato Sayyidina Ali, sa'an nan da Fatima wato ƴarsa, Da Hassan da Hussein, jikokinsa kenan ko? Shine hadisin kisa. In aka zo ga ainihin kebantattun ahlul baiti mafi kusa, su ne waɗanda. Ina fata mu gane, amma ahlul baiti bai saya keɓanta akan waɗannan kawai ba, saboda nassosi na Alkur'ani. In ka yi aiki da wannan hadisi kace su kaɗai ne ahlul baiti, to ya ka fassara ahlul baiti a cikin Alkur'ani? Domin ahlul baiti a cikin Alkur'ani bai keɓance su ba, bai ambace su ba. Bal ma wanda aka fara ambata matan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Mu je kissan Annabi Lutu yana gaba a nan, shi ma haka nan an yi musu, Allah ya ambata su da ainihin ahlul baiti, su ma al'ahalu. Domin al'ahalu duk gaba ɗayan malamin duniya gaba ɗaya, duk yadda bunjiri yake, in ka zo ga al'ahalu ga nassosin Alkur'ani da hadisi, ba ka iya fidda mata a ciki. Domin daga ainihin ɗa, daga mutum da ɗansa, bai yi wa a ce mutum ya samu ɗa ko ba da mata ba. Ina fata mun gane. To wannan shine abin da ake nufi da ainihin ahlul baiti ga nassosin Alkur'ani, ga ainihin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ce hadisul kisa ga matsayinsa. Allah sa mu dace. Amma in aka ce ahlul baiti ga nassosin Alkur'ani, ba ka iya ka fasara shi da ainihin hadisul kisa kawai. In kai haka, lokacin za ka koma kana mai butulcewa Alkur'ani. Yanzu afa tu'minuna bi ba'd alkitab wa takfuruna bi ba'd? Za ku yi imani da wani ɓangare na Alkur'ani ku butulce da wani ɓangare? Idan kuka yi haka, to lalle ne kun zama kafirai, ba ku zama mummune ba. Allah kare mu. Shine qalu ata'jabina min amrillah, rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlul bait, innahu hamidun majid. Sai Allah ci gaba da cewa:
فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط.
Falamma zahaba an Ibrahim ar-raw, ay falamma zahaba ar-raw an Ibrahim, a yayin da wato firgici da razana da tsoro ya fice daga ɓarin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wato ya samu nasuwa game da waɗanda baki, yanzu ya gano su wane ne. Amma farko da ya zo musu da gasasshen nama na ɗan maraki, gashi nan an gasa, an sanya komar a ciki, duk abin da ake jin daɗi na tarban bako yana ciki, an haɗa komar a ciki aka gasa aka kawo. Amma ba su waiga zuwa ga wannan naman ba. Mamaki a ce wai bako ya ɗauko tafiya mai nisa, kaga na farko akwai gajiya, na biyu akwai yunwa, ko na uku za ka samu ainihin jikinsa ya yi kura, ko to sai bako ya sauko, na farko abin da za a tarbe sa, za a ba sa ruwa ya sha, a aje masa abinci, sa'an nan ma a ainihin wato lura da abin da zai wanke jikinsa da shi ko ya tsaftace jikinsa. To sai aka aje ga ruwa ga abinci, hannunsa baya zuwa gare su, ba sa ma ainihin waigawa zuwa ga wannan abincin. Sai Annabi Ibrahim ya samu razana da tsoro. To lokacin da suka bayyana masa su annabawa, su ainihin wato mala'iku ne, ababar aike ne zuwa ga ainihin Annabi Lut, amma Allah ya ba su bishara su zo su faɗa masa yana da bisharar aihuwar ɗa namiji, kuma wannan matan tsohuwar ita za ta haifi wannan ɗan, kai kuma da ka tsufa ɗin nan kai ne za ka haifi wannan ɗan. Shi yasa an aiko mu ne mu baka bishara, amma za a ainihin tura mu zuwa ga mutanen Annabi Lut. Lokacin da wannan razana da tsoron ya fice daga barin Annabi Ibrahim, shine falamma zahaba an Ibrahim ar-raw wa ja'atuhu al-bushra, sai wannan bisharan ta zo masa, bisharan da Allah zai basa na aihuwan sai ta zo masa, aka faɗa masa. Bayan wannan bisharan da ainihin samun nasuwa da yayi, yujadiluna fi qaumi Lut, yana tankiya da mu a cikin sha'anin mutanen Annabi Lut. Menene tankiyan da yake yi? Yana faɗa wa mala'iku, kamar yadda ainihin Al-Hafiz Ibn Kathir yake faɗa a cikin tafsirinsa Abul Fidda, wanda yake cewa lallai ne kamar yadda asar koda wannan ainihin asarin baya da inganci.
Yana cewa yanzu Allah ya aiko ku za ku halakar da mutanen Lutu, yanzu ina labarin garin da mutane 400 mumunai suke cikin wannan garin, za ku iya halakar da wannan garin? Suka ce a'a. Yanzu idan mutane 300 ne mumunai a cikin garin, sauran duka arna ne, za a iya halakar da su a kisfar da su? Suka ce a'a. Yace to ina labarin mutane 50 ko 40, su ma haka din za a iya kisfar da su? Suka ce a'a. Ina labarin 30, ina labarin 5, ina labarin ma mumini ɗaya? Shi yasa ake cewa inna fiha luta. Ku sani cewa fa a cikin wannan garin Sadum akwai annabi Lut. Shine falamma zahaba an Ibrahim ar-rawu wa ja'atuhu al-bushra yujadiluna fi qaumi Lut. Bisharan aihuwan ɗansa ya zo masa yanzu ne bayan ya samu nasuwa, sai ya dinga ainihin wato tattaunawa da mala'ikun Allah dangane da yana tunasar da su fa in za a je a yi halakar da waɗannan mutanen gari, akwai ɗan uwana ko ɗan ɗan uwana annabi dan annabi Lutu. Shine yujadiluna fi qaumi Lut. Sai Allah ya ci gaba da cewa
إن إبراهيم لحليم أواه منيب.
Inna Ibrahima, lallai fa Annabi Ibrahim, la halimun, hakikar mai haƙuri ne, mai tsananin haƙuri ne, awwahun, mai ainihin tawali'anci ne, mai kankan da kai ne zuwa ga Allah, munibin, mai mayar da al'amarinsa ne ga Allah, mai tuba ne zuwa ga Allah. Kaga sifofi ne guda uku. Inna Ibrahima la halimun, lalle Annabi Ibrahim la halimun. Kaga nan wato an samu inna harfin tawkid wal nasb, ko tansibu al-mubtada wa tarfa'u al-khabara. To Ibrahim shine ainihin ismu inna, ko ba kadan ba, mansubi. Wannan ainihin wato la halimun, suka ce wannan ainihin lam suna kiransa lamul muzahlaqa, amma halimun sai ya zama shine ainihin wato khabaru inna na ainihin wato inna Ibrahima. To awwahun sai ya zama ainihin siffa kenan, na'ati ne. Munibin shi ma haka ɗin ana ainihin wato siffata Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kaga ainihin yabo guda uku Allah ya wa Annabi Ibrahim a cikin ɗan gajeruwar aya: inna Ibrahima la halimun awwahun munib. Awwah, malama da dama sun yi fasara akan al-awwah. Wasu ka ce al-awwah mai yawan ainihin wato idan yana bautar Allah yana ainihin fidda kukan ciki kenan, idan yana zikiri ko yana ambaton Allah yana fidda kukan ciki, ko kuma mai nishi a wurin ambatar Allah. To amma abin da yake mafi kyawo shine mai kankan da kai ne wurin bautar Allah. In dai ga bautar Allah ne, to shi ba kowa ba ne. Matsayinsa na annabtaka da matsayinsa na makamin da Allah ya ƙasa da matsayinsa shi gaba ɗaya al'umma ne, to wurin bautan Allah shi bawa ne da Allah, yana mai kankan da kai, shine awwahun munibun, mai mai ga al'amari ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga duk da haka amma sai yana tausaya wa ainihin dan dan uwansa annabi Lutu, kamar yadda aya ta zo a cikin suratul Ankabut, to inna Allah ke cewa inna fiha lutan, sai suka ce qalu nahnu a'lamu biman fiha, suka ce ai mu ne muka fi sanin waɗanda suke cikin wannan ƙasar. Lanunajjiyannahu wa ahlihi illa mar'atahu, lallai ne za mu samakar da shi da waɗanda suka yi imani da shi har da ahalinsa. Kaga Allah ce ahalahu, da ahalinsa. Su wane ne al'ahalu? Al'ahalu ɗiya da mata. Kaga Allah ce mai al'ahalu a nan, in ba ɗan wancan matan ta mutu cewa Allah ba, da Allah bai yi togaciya ba. Togaciyan ke nuna cewa ya fidda ita, ba ta ciki. Kenan duk ahalin mutum in dai bai yi imani da Allah ba, to ba cikin ahalinsa. Da a ce uba zai aifi ba annabi, sai uban nan arne ne, sai ba annabin ya kasance mutumin kirki, Allah ya zaɓe sa, to ubansa bai zama ahalinsa. Me yasa? Saboda ya kawo cewa Allah. Haka nan dangin uban baya zama ahalinsa saboda sun kawo cewa Allah.
Ga nassosin Alkur'ani. Sai sa ba ka ce ai wani ahlul baiti ne amma kafiri ne. A bai ba ya zama ahlul baiti yana kafiri ga shari'a, ba wai ainihin maganar ra'ayi ba, ga shari'ar musulunci, nassosin Alkur'ani da hadisan manzon Allah. Shi yasa Allah ya ce inna fiha lutan qalu nahnu a'lamu biman fiha lanunajjiyannahu wa ahlihi, za mu samakar da shi da shi da ahalinsa. Sai Allah ce illa mar'atahu, sai dai matarsa ita ne Allah kawar Allah ya samu ya fidda ita, zai halakar da ita saboda ta kasance cikin halakakku. Sai Allah ci gaba da cewa anan:
يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود.
Ya Ibrahimu, ya kai annabi Ibrahim, wannan kira ne kuma na ban girma, amma babu wanda ke da daraja idan za a kira sa, in dai za a kira sa da ainihin ya'un nida, ba za a zo da sunansa ba, shine annabi Muhammad. Allah bai taba masa ba, Allah bai taba yawa manzo Allah wannan ba, yace ya Muhammadu. A'a, ka dubi Alqur'ani duka, ko ka ga ya Muhammadu akwai shi? Eh, shi dai ya ayyuhan nabi, ko ba ka ba? Ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhar rasul. Wannan shine abin da Allah ke kiran manzon Allah da shi, amma raran sunan shi, kamar yadda Allah ce ya Nuhu, ya Salihu, ya Ibrahimu, ya Musa, Allah bai tare manzon Allah wannan ba, sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah mai ta goma shi ne, Allah ya ba sa ta goma shi, yana da ban girma a gun Allah. Allah da kansa na kunyar manzon Allah ce ya Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Amma mu muna kiran sunan annabi muna salle da mata da kiɗi, har da waƙa, ya Muhammadu ka kula da mu, a cikin masoya ka saƙa mu. Ba waƙa muke yi ba? To Allah don kunya da yake ji wa manzon Allah bai taɓa kiran manzon Allah ya Muhammadu ba. In kuma ka ce kana addini, Allah da kansa ya ji kunyan ya kira manzon Allah da ya Muhammadu. To kai ne wa har da salle, har da kalangu, har da goge, har da wake, kuma ana salle akan titi ko mata sarara, wai da niyan ana yabon annabi Muhammadu, wai da niyan soyayyar annabi Muhammadu. Wannan kai ma ka san karya kake makanka. In dai addinin gaske za ka yi na Alkur'ani da hadisan manzon Allah da rayuwar annabi da rayuwar sahabbai, to babu wannan shirmin da ake yi nan. Duk wani shirmin nan da ake yi gaba ɗaya babu shi cikin addini. Addini bai san shi ba. Allah sa mu dace. To sai Allah ce ya Ibrahimu, ya kai annabi Ibrahim, a'rid an haza, ka kawar da kai daga barin wannan jayayya da mala'ikuna. Innahu ai inna haza sha'ana, wa kaga wannan sha'ani na halakar da mutanen annabi Lutu, innahu kad jaa amru rabbik, ai azaba ne na al'amarin ubangijinka ne kai. Allah ya riga ya kaddara a tun sama, ba a canzawa. Duk wani ceto da kake nema ka daina, ka daina, ka dakata. A arid an haza innahu kad jaa amru rabbik, lalle al'amarin ubangijinka ne yazo na azabar wa'annan bayan Allah. Wa innahum atihim, lalle ne su wa'anga mutanen annabi Lutu masu zuwa ga ainihin maza a duburansu, masu cici juna, namijin da ke zuwa ga wurin kashi. Innahum atihim azabun ghairu mardud, lalle ne azaban Allah zai zo a gare su ghairu mardud, wannan azaban nan ba za a mayar da shi ba. Tunda Allah ya ce a saukar da azaban, Allah ba zai ɗauki azaban ba. Shi yasa kaga Annabi Ibrahim na da daraja ko zai iya rokan Allah, Allah bai da azaban, Allah ce mai a'a ka dakata, na riga na kaddarar da al'amari na, ba a maidawa. Shi yasa a arid an haza, ka kawar da kai daga wannan. To ina wanda suke cewa kuma wai kuɗin haramu ya shigo an musuluntar da shi? Duk yanda kuɗin haramu yake an karɓi. Allah ya ce haramu, kace ina yadda haramu ne, amma ni na musuluntar da kuɗin.
Kaga wannan ka kai matuka tantirin, wato ainihin mai keta iyaka ga Allah, ka kai matukan fasiki azzalimi a cikin addinin musulunci. Allah kare mu. Innahum atihim azabun ghairu mardud, lalle ne su waɗanda bayan Allah atihim azab, azaba za ta zo musu, ghairu mardudin, Allah ba zai mayar da wannan azaba ba, la mahalata, dole sai ta tabbata a kansu. Sai Allah ya ɗarkake su. To ya Allah ya ɗarkake su? Na'am.
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب.
Walamma ja'at rusuluna lutan, a yayin da rusuluna, manzannanmu na mala'iku, suka zo wa annabi Lut, si abihim, sai ya samu damuwa a cikin sha'aninsu. Wadaqa bihim zar'an, ya samu kuntatan zuci a cikin sha'anin waɗannan baki nasa. Me yasa? Saboda ya san halin mutanen garinsa, ya san aikin da suke aikatawa. Mu dubi waɗannan ainihin bakin. Misali, baki ne suka zo, ga sunan ainihin samari waɗanda suke shagirai, marasa gemi, ba su da gemi, ga huska kyakkyawa, ga suma, ga gashi, kuma garin da kuma ainihin ake farautan namiji a zo masa ta ainihin baya ta kashi. Sai ga mazaje kuma kyawawa sun sauko a gari, kai kana ganin me za a yi? Wasu ba mata suke so ba. Shine ainihin LGB LGBTQ ko haka ne ko suke faɗa. To shine irin wannan, wato ga mata, ga halittar da Allah ya yi, hanyar da ya fi nasuwa, hanyar da ya fi ainihin rayuwa, ya fi daɗin rayuwa, amma ba sa so sai wurin kashi kuma na namiji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai sa Allah ya ce musu lallai ne kun zo da wata ainihin sabuwar Allah, babu wanda ya taba gabatan aikata sabo saboda ku, ba wanda ya taba zuwa da sabon Allah irin wannan. Bayan shirka ga Allah, mutum ya zo da wani mummunar aiki na sabo kamar mutanen annabi Lutu, babu, babu. Allah ya halitta, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Komar Allah ya halitta biyu biyu, namiji da mace, saboda ku dinga tuntuntuni ga Allah, ku bauta wa Allah. Sai suka ce a'a, mu wannan halittar mun saba masa. Kaga dai ko dabba ko akuya, busuru, wala baya ganin dan wasu busuru ya haushi, baya sha'awarsa. Ya san ɗan mata ko ya san ɗan mata bai ainihin akuyoyi irinsa wanda yake buƙata, ya san su. Alade wallahi baya a wanda uwansa namiji alade baya hawansa. Amma da wani mutum mai hankali wanda Allah ya yi ka da kai da kafa da hannu da hankali, ya fifita halittanka, bai mai da kai dabba ba, sai ka ce wai kai namiji dan uwanka kake so kuma ta kashi. To dole Allah ya halakar da su irin wannan halaka da Allah ya halakar da su. To a lokacin da waɗanga mala'iku suka zo suka shigo a garin ainihin Sadum, garin nan na annabi Lut, suka zo suka ainihin tambaya har aka nuna musu gidan annabi Lut. Haka wasu malama suka faɗa, ce a'a, wasu suka ce a'a, ai mala'iku ne sun san inda za su, ba sai sun yi tambaya a ina za su ba, domin waɗanda duka yana rubuce a cikin tafsirai. Kuma kai ma ka san tabbas mala'ika Allah ya aike sa, ya san inda Allah ya aike sa, ba sai ya je ya shiga gari yana dinga tambaya ba, ina gidan wani, ina gidan wani ba. A'a, nan take suka zo tiryan tiryan zuwa ga gidan annabi Lutu. A lokacin walamma ja'at rusuluna lutan, a lokacin da manzannanmu na waɗanda mala'iku suka zo wa annabi Lutu, si abihim, ai ya samu damuwa a cikin sha'aninsu, wadaqa bihim zar'an, ya samu kuntatan zuci game da sha'aninsu. Wa qala haza yawmun asib, sai ce ka wannan rana ne mai tsananin gaske a gare ni, yanzu zan yi baki Waɗanda bakin da gashi sun zo da siffa mai kyawu, kuma samari ne dukkaninsu gabaki ɗaya, Allah ya ba su siffa mai kyawu, ga kuma halin mutanen gari na ba sa son mata sai maza. Wannan rana ne mai girman gaske, asib, rana ne mai tsanani a gare ni. Sai Allah ci gaba da cewa:
وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد؟
Waja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi. Sun samu labarin Annabi Lutu yayi baki. Waja'a qaumuhu, shi mutanen gari, shegun gari, nan take ja'a qaumuhu yuhra'una ilayhi, suna masu gaugawa zuwa ga gidan Annabi Lutu. Wa min qabl kanu ya'maluna sayyi'at, gabanin ma wannan sun kasance ga aikin da suke aikatawa, ai suna zuwa wa maza ne, ba sa son mata, da namiji suke zina, shine kanu ya'maluna sayyi'at. Qala ya qaumi, sai Annabi Lutu ya faɗa, ya ku mutane na, ha'ula'i banati hunna atharu lakum. Ai ha'ula'i, kun ga waɗanda mata na ainihin gidana da matan al'umma na mumunai wanda suke cikin gari, hunna atharu lakum, su ne suka fi salkaka gare ku, banda waɗanga baki, waɗanga baki na ne. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wala tukhzuni fi dayfi, kar ku ainihin wato taɓar da ni, kar ku kunyata ni dangane da waɗanda baki da suka zo a gare ni, ba ku san su ba. Alaysa minkum rajulun rashid, yanzu a cikin kuma babu wani mutumin kirki da zai ce a daina barna, a yi kaza, a bar kaza, babu wani mutumin kirki? Wannan ainihin gaba, alaysa minkum rajulun rashid, daga cikin tafsirai akwai wanda suka ce alaysa minkum rajulun rashid yaqulu la ilaha illallah, babu wani mutumin kirki da zai faɗi kalmar la ilaha illallah ya imani da Allah? Wasu suka ce a'a, alaysa minkum rajulun rashid yaqumu bil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, shin babu wani mutumin kirki da zai saya da horo da nagarta, hari daga mummuna? Wannan shine mafi alkhairi, mafi kyawun fassara. Saboda haka Allah faɗa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Shine alaysa minkum rajulun rashid, yanzu babu mutumin kirki ma a cikin ku? Kenan kaga da tsofofi da dattawa da samari da yara kanana matasa duk cici juna suke yi gaba ɗaya a garin. Ko da kalma na ya girma? Eh, haka ne. Duk ainihin suna ci ne ta kashi. Shi yasa Annabi Lut ce alaysa minkum rajulun rashid, yanzu babu mutumin kirki daga cikin ku wanda zai sawata, wala Allah a ce sarkin gari ko a ce mai unguwa ya tashi ya sawata ce wani kun san dai mu da Annabi Lut muna zaman lafiya ko? To ku bar mu dan cafa masa lafiya dan gari da waɗanda bakin. Babu shi. Da mai unguwa yana daga cikin ainihin wato ƙungiyar ainihin ɗan liwati, da sarki na cikin ƙungiyar ɗan liwati, dattawan masu kuɗi suna cikin ƙungiyar ɗan liwati, da ainihin samari suna cikin ƙungiyar ɗan liwati, da kowa gaba ɗaya a cikin gari, sai wanda suka yi imani da Annabi Lutu. Su kawar suka yadda su yi aure. To kaga faɗin cewa qala ya qaumi ha'ula'i banati hunna atharu lakum. Wannan ainihin ha'ula'i yana daga cikin ainihin asma'ul ishara, ko ba kanan ba? Ha'ula'i banati sai ya sa mana ɗin ha'ula'i mubtada, banati in ma ya zama khabar mubtada kamar yadda ainihin malama suka faɗa, ko kuma ya sa ha'ula'i banati hunna atharu lakum, sai ya zamo kaga nan iya zama wancan ha'ula'i banati mubtada da khabari, hunna atharu lakum shi ma mubtada da khabari.
Ko kuma ka koma ga wannan ɓangaren, ha'ula'i banati. Ha'ula'i shi dama ainihin ismul ishara ce ko mabni alal kasri fi mahalli raf'i mubtada, ko ba haka ba? Banati sai ya zamo ainihin wato badali ko kuma ainihin me, ko kuma atfu bayani, sai ya zamo wannan ainihin an samu mubtada kenan. Hunna atharu lakum, hunna sai ya zamo shine ainihin mubtada sani, atharu lakum shine ainihin khabarin sa, wal jumlatu min al mubtada sani wa khabaruhu fi mahalli raf'in khabar mubtada al awwal. Ina fata mun gane wannan saboda almajirai. Sai ya zama shine khabari na mubtada na farko da ya zo mai ha'ula'i. Ina fata mun gane. To a wannan ɓangaren malaman tafsiri kamar ainihin Qatadatu bin Di'ama as-Sadusi sai ce ha'ula'i banati hunna atharu lakum, abin da ake nufi shine wato ha'ula'i banati yana nufin a ainihin ɗiyansa mata a cikin gidansa, hunna atharu lakum. Mu saurari wannan da kyau, yana da fa'ida. Ha'ula'i banati yana nufi ga ainihin me? Ɗiyana mata, ku zo, hunna atharu lakum, su ne suka fi salkaka a gare ku, in auren muku da su. To daga nan ne suka ce a zamanin ainihin Annabi Lutu, wala Allah ya halattar da ainihin auren musulmi da arni, ba haramta ba. Wannan shine tafsirin da wasu malama suka yi fassara akan haka, cewa haula ibanati hunna atharu lakum. Ai su ya san cewa waɗanda miyagun iya ne, amma sai ce haula ibanati hunna atharu lakum wala tukhzuni fi dayfi alaysa minkum rajulun rashid. To wannan shine ainihin bayani na tafsirin Qatada bin Di'ama as-Sadusi da ya ambata dangane da abin da malama suka nakalto. Amma tafsiri ta Mujahid bin Jabr bisa ga kira'an nan na ainihin wato Ubay bin Ka'ab, wannan shine tafsiri mafi inganci. Sai ce ha'ula'i banati hunna atharu lakum, abin da ake nufi ha'ula'i banati yana nufin da banati da ɗiyanci, ɗiyansa mata a gida, sannan da ɗiyan al'umman gari gaba ɗaya, da wanda suka yi imani da shi da waɗanda ba su yi imani da shi ba, gaba ɗayansu ana kiransu min banati. Me yasa? Saboda ai Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa dangane da sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, in ba mutuwa na yi ba, a cikin suratul Ahzab haka nan ne, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. To kira'an ainihin Ubayy dan Ka'ab, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa huwa Abul lahum. Kaga kira'an kenan, wa azwajuhu ummahatuhum wa huwa Abul lahum wa ulul arham ba'duhum aula bi ba'd fi kitabillah. Ko mun ci kira'an da kyau? Ko mun ci kira'an da kyau? A ba fahimci ba, ba fahimci kira'an ba. Domin ainihin Qatada bin Di'ama as-Sadusi suna ganin cewa abin da malama suke nufi ha'ula'i banati hunna atharu lakum yana nufi ga iyan cikin sa a gida, su zo ya auren musu da shi, ya auren musu da su. Ko Mujahid dan Jabar sabanin fassaran ainihin wato Qatadatu bin Di'ama as-Sadusi sai ce abin da ake nufi a'a, haula'i banati da diyansa da diyan ainihin wanda suka yi imani da shi da diyan al'umman garin, saboda duk wani ba annabi yana matsayin uba ne ga al'umman garin. Dalili shine wannan aya, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Kira'an Ubay dan Ka'ab da ya ce wa azwajuhu ummahatuhum, sai ce wa huwa Abul lahum, sannan karasa wa ulul arhami ba'duhum aula bi ba'd fi kitabillah. Alhalin matayen Annabi Muhammadu ummahatuhum iyayen al'ummansa ne, wa huwa Abul lahum, shi manzon Allah ya zama uba ga al'umma. Yanzu mun gane fasara, wa huwa Abul lahum, manzon Allah ya zama me?
Uba kenan, duk wani ba annabi shi ma ya zama uba ga al'ummansa. Shi yasa dole ya ce ha'ula'i banati hunna atharu lakum. Ina fata dai an fahimci, in ba fahimta kuma Allah ba da lada. Ha'ula'i banati hunna atharu lakum fattaqullaha, ku tsoraci Allah, ku ji tsoron Allah. Wala tukhzuni fi dayfi, amin. Wala tukhzuni fi dayfi, kara ku sa ni, wato ku ainihin me, ku sa ni kunya dangane da fi dayfi a cikin sha'anin waɗanda baki nawa. Alaysa minkum rajulun rashid, babu mutumin kirki a cikin ku da zai faɗa a daina cewa abin da ake aikata da bai da kyawu? Kanku da kwarkwatan ku, manyan ku gaba ɗaya kun zamo ɗan ƙungiyar masiyata kawar a yi barna. A'a, alaysa minkum rajulun rashid. Sai Allah ya ci gaba da cewa
قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد.
Qalu laqad alimta, sai suka ce ya kai annabi Lutu, laqad alimta, ai kana ka sani, ma lana fi banatika min haqqin, ai ba mu da wani buƙata. Nan fi haqqin nan ana nufi fi hajati, ai ba mu da wata buƙata, kai ma ka sani ba ma bukatan mata. Wa innaka la ta'lamu ma nurid, ka san abin da muke nufi, abin da ya kawo gidan nan. Annabi Lutu ya kulle gidaje, ya kulle ko ina, ya fito shi da su suna sa'insa, yana sai da su don kar su fada a gidan. In suka fada a gidan, in ma su ne su cutar da bakin, ko a yi abin da ainihin lalama, ko kuma a yi sa da siya. Shi ne waje a kawo yuhra'una ilayhi. Allah ya mu da irin wannan sabon Allah. Kace ai ka san abin da muke buƙata, kuma ka san lallai iya mata ba ma buƙatar su. Wa innaka la ta'lamu ma nurid, kuma ka san abin da muke nufi, ka san manufan mu zuwa gidanka, kai ma ka san baki ne kai, mu kuma waɗannan bakin muke buƙata, ka ba mu hanya kawai mu gama da waɗannan bakin. To don Allah, ko da mai laifi ne ya yi laifi ya faɗo a gidanka, ya zo neman ceto a gunka, don Allah za ka yarda a shigo da ainihin sanduna da sauransu a kashe shi a cikin gidanka? Ai ba zai yi ba, balle ma mutanen kirki bakin da ba san su ba. Amma an zo a gidan annabi Lutu, ba ji kunyan annabi Lutu ba, wai dole dole kuma ya ba da hanya kuma a shiga a yi lalaci. Kai, annabawan Allah sun wahala, wallahi wallahi sun wahala, wallahi sun wahala. Kaga iyaka na mu zauna nan mu faɗa, ko mu hau kan mimbari, ko mu hau kan stejin wa'azi mu faɗa, ko mun kare mu koma gida, ba wanda zai biyo mu gida, ko da akwai wanda zai biyo mu gida. Amma annabawan Allah har cikin kuryan ɗakin su ake bin su, wasu ma ana bin su ne a kashe su. Amma kai ka samu addini sauƙi, zauna ka yi karatu, zauna ka saurari karatu, ka ji mai kyawu ka yi aiki da shi. Wanda ka ga bai dace da son zuciyarka, bar shi, bar mu malamin abinsa, ko ba ka ba? Amma ka ɗauki mai kyawun, mai kyawun ka yi aiki da shi, shi ne abin da ake buƙata. Amma kuma ya gagara, ya gagara. Allah kare mu da imanin mu, Allah sai mu da imanin mu. Sai Allah ci gaba da cewa
قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد.
To wannan shine ainihin damuwan annabi Lutu alaihi salatu wassalam. Kuma na nema mu kwana a nan akan wannan gaba, saboda kissan ba za mu iya kare sai yanzu ba, kuma ga lokaci kuma wato ya tafi insha Allah. Shi yasa in Allah ya kama sabon sati sai mu tashi qala law anna li bikum quwwatan aw awi ila rukunin rashid, ila rukunin shadid, zuwa kuma inda Allah zai ajiye mu game da ainihin kissan waɗanda mutane na annabi Lutu, zuwa ga kissan kuma na Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam. Abinda muka faɗa da daidai, Allah ba mu ladansa, wanda muka faɗa da kuskuren harshe, Allah ya gafarta mana baki ɗaya. Ya Ubangiji, muna tawassuli da ayoyin Alqur'ani mu karanta da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka biya mana bukatun mu ta alkhairi duniyar mu da lahirar mu. Ya Allah, muna roƙonka arziki mu ya albarka. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu yawancin rai mai yawan albarka. Ya Allah, ka ba mu lafiya na zakkan jiki.
Ka yaye dukkan curuta da ke tare da mu.
Amin.
Ya Allah, muna roƙonka ka albarkaci ɗiyanmu.
Amin.
Ya Allah, sana'ar mu, kai kawon mu, ya Allah ka sanya albarka a cikin sa.
Amin.
Ya Allah, matayen mu ka albarkaci su.
Amin.
Ya Allah, ka albarkaci matayen mu. Duk wata sana'a da, ya Ubangiji, muka sa gaba, wanda muke ainihin tattaunawa ko muke kai kawo, ya Allah ka sa albarka a ciki, ka ba mu ainihin arziki mai yawa mai albarka. Wannan kasa ta mu, ƙasar Ghana, ya Allah ka ba mu zaman lafiya, da sauran ƙasashe wanda suke kawanya da mu, ya Allah ka kawo ɗauki, ka kawo zaman lafiya, ka kawo ainihin arziki mai yawa mai albarka. Ya Allah ka ba mu yabanya na arziki. Wannan sabon shugaba da Allah subhanahu wataala ya zabar mana, to ya Allah ka ba su ainihin hikiman da za su tafiyar da ainihin wannan tsari na wannan kasa ta mu, ƙasar Ghana, mu samu ainihin abinci, mu samu ainihin dukiya, mu samu sana'a ya tafi yadda ya kamata, mu samu aminci, mu samu kwanciyar hankali ga baki ɗaya. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka ba mu yawancin rai akan wannan biyayyar Allah da ainihin rayin sunnar ma'aiki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.